Na tato da waɗanda suka fi yadda da ni, na zo na kashe su, in koma in yi wa'azin me? Ko wa'azin da ya rage, jama'a? Sai da ya zaɓi tatattun ya je ya kashe su, sai ya dawo wajen ku kuma ya ce ayyuhan nas, zai samu magoya ba? Sai ya ce rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ya Allah, ni ma a kashe ni kawai. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah, wawaye su yi abu. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Nabi Musa ya ji damuwa, ya Allah ya tausaya Annabi Musa. In shi Annabi Musa ya san me suka yi aka kashe su, mutanensa ba za su yadda ba, kuma wa'azin da ake so a samu nasaran ba zai samu ba, dan bayan da zai gamsar da su. Saboda iyawan Allah sai rayar da su. Sai a rayar da wannan, a haɗa kai, a haɗa nama, a haɗa gashi, ya tashi ya danna a cicawa, ya koma gefe ya zauna. Aka haɗa su, ka ce ta ku tashi ku tafi. Shi ne da ya je kama wa'azi, suka ce a Musa, faɗi gaskiya dai, ai muna nan aka faɗi abubuwan duk, baka fi mu ji ba. To abin da nake so in kai mu shine, ba Annabi Musa a gaban sa aka halakar da wayannan ba? To shi ma sai ya dawo ya ce ya Allah, rabbi arini anzur ilaik, ya Allah, ni ma ina so kullum he magana kawai, ya Allah, yau kan mu dan ido biyu mana. Allah ya ce Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba, amma tuna ka matsa ko ka matsa ko, to shikenan, walakin inzur ila aljabal, ga dutsen Turi sai na ka zuba masa ido, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen nan ka gan shi a yanda yake to za ka gani. Dan Annabi Musa sai ya koma gefe kawai ya zuba wa dutse ido. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, haske kawai abin da yasa wannan shine abin da nake so in kai mu. Haske da ya bayyana a dutsen, ba Allah ba, haske kawai da ya bayyana, dutse ya narke ya zama gari, Annabi Musa ya faɗi a sume. To shine kai ma mai sallah ana guje maka hasken sallah ɗin nan. Salatu nurun, sallah haske ne. To kada ka daga ganinka ya zama ka dawo ba gani. Ka san haske, akwai hasken da ido yake iya ɗauka, akwai level ɗin hasken da ido bai iya ɗauka, in kai wasa sai ya cutar da idon. Yanzu da za a sa mutum a ƙarƙashin ƙasa wajen da duhu bai iya ganin hannunsa, idan da za a kawo wani haske a kunna mai tsananin haske, in yi wasa ya idonsa ka ya samu matsala kenan, kuma ba likitan da ya isa ya gyara wannan ido. Ashe kamar yadda kunne akwai level ɗin ji da yake yi, ka gane ku? Akwai ƙaran da in ya kai ba za ka ji mai ake faɗa ba, sai dai ka ji ƙaran kawai saboda ya fi ƙarfin abin da kake ji. Akwai kuma rage wanda an yi kuma ba za ka gane abin da ake faɗa saboda ya makalo. Akwai kuma daidai da inda za ka ci. Wannan Allah ne ga dama ya wannan. Ka gane ko? Ganin ka yana da limit din, shi yasa kuma kowa da irin nashi gani. Yanzu wani ana zaune aka rubuta allo a can jikin ginin can sai ya karanta, wani kuma aka rubuta sai ya ga layi kawai sallah. Ka gane ko? To Annabi Musa haske kawai yasa ya faɗi. Kaga ai hasken Allah nan ma sallah din, almusalli yunaji rabbahu. Lokacin da kaza kace Allahu akbar, to kana ganawa da Allah. Shi yasa a gaban Allah ba a son susa, a gaban Allah ba a son yawan hamma, a gaban Allah ba a son kaza. Ana so mutum ya tsaya kaman cewa daga yayi wannan sallah in ya ce assalamu alaikum, za a ce tafi lahira. Idan ka tafi lahira kuma daga sallama, in dai sallan nan ka yadda da yanda ka yi ta, to ai za ka yi shiga aljanna. Jama'a mun gane wannan? To da haka kar kowa ya dinga daga sai za aka ce kalli wajen sujjada. Kaga ai kalli wajen sujjada, in ka lura kanka ƙasa ya dan kalla, ba a ce ka kalli santa ba ma. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 750, Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 913, Nasa'i ya ruwaito hadisi na 7 a bolun na 3, Ibn Majah ya ruwaito hadisi na 1044. Wa an Jabir bin Samurah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم. Samra ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yantahiyanna aqwamun, ko dai mutane su hanu da yarfa'una absarahum ila samai fi salah, masu daga ganin su in suna sallah a sama, aula tarji'u ilaihim, ko kuma in mutum yayi haka ganin ba zai dawo ba, ya tafi kenan, sai dai a haɗu a can, ba likitan da isa ya dawo da shi. Kun gane ku?
Ai likitoci da kan za su na cewa idan kaza kaza ya faru a ido, to nan ka sai dai a yi haƙuri. Ko? Haka ji akwai wani matakin da zai kai sai dai a haƙura. Wato yanzu an sallama Ubangiji kenan. Isa saboda muhimmancin gani kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda aka jarrabe shi aka raba shi da masoyansa guda biyu ya haƙuri zai shiga aljanna. Ma'ana ba ka da masoyan da suka kai ido jama'a. Ko mutum ko shi yafi kowa gudu, idan abun tsoro ya zo ko baya kallon hanya, ina amfanin gudun wannan? Ta yiwu ya ruga ya wajen da abun tsoron yake, ko ba haka ba? Yasa yanzu inda mutum zai cire wa mutum ido biyu duka, da shi da wanda ya kashe kai duk ɗaya, an dai adiya ne. Wanda in ka raba mutum ido guda biyu na ai ka gama da shi gaba ɗaya. Isa wanda aka raba shi da idanunsa guda biyu ya haƙuri, za a mayar masa da su da aljanna. Wanda babban abu ne malam, ido babban abu ne, ido rahama ne. Isa Allah ya bashi tsaro mai yawan gaske. Kaga bakin aikinsa daban, farin aikinsa daban. A cikin bakin akwai wani ɗan kankani shi ma aikinsa daban. Aka sa ruwansa ya zama mai gishiri, aka kawo wani gashi aka tare, ko ba a sa shi aka kafe ba, yana gwalgwal, za ka yi rufewa, za ka yi buɗewa, za ka yi gwalewa, za ka yi ƙasa ƙasa da shi, za ka yi kaza. Ka duba fa, sai aka ce ka dinga sa masa ismudi. Wani kwalli ne da ake sayarwa ismudi, za ga an rubuta ismudi da sunan hadisi, amma original din ba abin din ba. Idan mutum yana sa wannan, manzon Allah ya ce yana gyara in dai lafiyar ido kake, to kana sa kwallin ismudi, yana tsarar da gashi, yana ƙara gani, abubuwa alherin sa na da yawa, kuma baya wuce 500 zuwa 700 ake sai da shi. Kuma sai kai sama da shekara kan amfani da kayanka. Manzon Allah in ya zo zai kwanta sai ya sa, da safe kaga idan ka tas ga magani. Na ƙwarai da gaske ana samu irin shagon masu sai da Arabic Islamic kuma Arabic abu nan dai. Ni na mamakin ana cewa Islamic abu nan nan. Eh, Islamic ɗin wa? Kun gane, ana samun shi sosai ma ko ana samu kuma, amma mu ce tambaya original din ne, in ka san yanzu abubuwa sun zama abin da suka zama. Amma sai kaga hadda hadisin zaka ga an rubuta, yawanci akwai mai tambarin Saudiya ɗin nan, kaga hadda hadisin daga Saudiya ana abin nan shi. Wannan yana da amfani ƙwarai da gasken gaske. Kun gane ko? Kuma duk in ana kamanta kyau, ai ido na ciki. Matan aljanna da Allah ya tashi kamanta su gaba ɗaya ce wa hurun ain, ko sai aka fara da ido. E, ga wata duk garin nan ba wanda ya kai ta kyau, amma makafuwa ce. To ko za a yi gasa ba za ta ci ba kam. Allah ya ce wa hurun ain, matan aljanna hurun ain, manyan ido ne da su, farin fari, bakin baki, irin ido mai gol ɗin nan, in yi maka wal ka ji kirjinka zirr ɗin nan, to irin wannan idon matan aljanna suke da shi. Yi ka sa ko irin wannan ido yi maka gwal, kai wasa kana tuƙi sa ka hana mutum kalle kalle fa. Mun fahimta ko? To sai aka kamanta ido saboda ido kyau ne mana. Sannan daga baya aka dinga kamanta kaza, ka annahunna liyaqut, ka annahu lu'lu, wa duk wannan da aka faɗi jiki, amma ido saboda a nan fiska yake. To mutane su kiyaye kar ya zama ba a da musu da ganin su ba. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, hadisi na 428, Abu Dawud hadisi na 912, Ibn Majah hadisi na 1045. Wali Abi Dawuda: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-masjida فرأى فيه ناسا يصلون رافعي أيديهم إلى السماء، فقال: لينتهين رجال يشخصون أبصارهم في الصلاة أو لا ترجع إليهم أبصارهم. Amma riwayan Abu Dauda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga masallaci, ya ga wasu mutane sun daga kan gani hannayensu ko sun daga ganinsu, ma'ana sama, wana ko dai sun daga hannun haka, amma kuma sai suka daga ha da kayi, kamar kenan masu yin addu'a. Sai manzon Allah ya ce la yantahiyanna rijalun, ko dai mutane su hannu, yashkasuna absarahum, suna kafe ganin su sama, ma'ana an ce shakisatun absaruhum, ido yayi haka ko motsi baya yana kallon abu. Kaga mai addu'a zaka ga yayi haka, ba za ka yana take take ba. To aka kusanta da haka, ko su daina, aula tarji'u ilaihim absaruhum, ko ganin kar ya dawo. Allah ya sauwaƙe. At-targhibu at-tarhibu min iltifati fi salah, Wannan akwai tsoritarwa dangane da waiwaye a sallah. Kada mutum yana sallah yana waiwaye jama'a. Ba wai sai waiwaye mutum ya waiwaye haka ba fa. Yanzu wani yana sallah din eh haka. Ya san na ƙarshen sahun can kalan kayan da ya sa. Ya san na ƙarshen, to kowanne ma duk sunansa waiwaye. Mun gane? Akwai kuma wanda in a sallah yake, in a layi yake sallah, duk wanda ya wuce sai ya gan shi. Ko ba ka wanda zaka ana sallah sai ya sha kwana sai ya haka. Da zai ce kama shi, to da wuri zai fita a masallacin. Kun gane ko? Akwai wanda kuma ana sallah fa irin masallaci da ake cewa kafa wajen nan, duk matar da ta wuce haka har ta yi kwana, kuma ga sallah ga kalle kalle, ina sallan wannan? Wasu mutane suna sallah, kun gane ko? Sai wani ya wuce a guje, ce ku ya aka yi? Bari bar wannan magana sai daga baya tukuna. An Aisha radiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an talaffuti fi salati. Aisha tace na tambayi manzon Allah dangane da yin waiwaye a sallah. Faqala ikhtilasun yaktalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi. Yace wani fisga ne, wani tsaburi ne da shedan ke tsabura, ke fisgan bawa in yana sallah, sai shedan ya dan tsaburi mutum sai dan waiwaya. Jama'a in ba haka ba, lokacin da mutum ya shiga sallah me ya hada shi da kalle kalle? Har mutum ya irga motocin da suka wuce, har mutum ya gane kaza kaza da ya faru, har mutum ya za a yi mutum yana sallah ya san abin da ya faru. Kaga wannan bayi da sallah, matsala ya faru. Ko yana da sallah da ya rage lada da yawa. In dai har mutum yana yi irga mota ɗaya ce, mota biyu ne, kaza ne ya wuce, waye ne ya wuce, waye ne ya wuce, to wannan ya riga ya samu matsala. Sahabbai, wani cikin magabata ya samu ciwo a kafa, wani ice ya shiga, akai akai a cire abu ya gagara saboda wahala. Zai ce to ina ga na san yadda za a cire, ku bari sai na shiga sallah. Sai na shiga sallah na ina ganawa da Ubangiji na, za a iya cirewa ban sani ba. Ina aka bar shi ya shiga sallah, aka zo aka cire icen, ko motsa kafa bai yi ba. Ya kaga da fa an yi an yi, sai da kansa ya gano hikimar, sai in yana sallah bai iya tuna komai ma. Wani cikin magabata aka samu wani sarki azzalimi, kowa ya gagara gaya mar gaskiya, sai ya je fada ya gaya mar gaskiya, sai ran sarki ya ɓaci, ya ce na san me zan yi. Sai sa aka kawo zaki aka ɗaure shi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Aka kewaye wani waje, aka kira malamin, aka sa zakin, ya ce a jefa malamin wajen da zakin yake. Me kake tunanin zai faru? Almajirai kowa ya rufe ido, yi kuma malamin kawai sai ya tashi ya kabbarta sallah ya kama sallah. Zaki yayyo kansa, yayi ruku'u, yayi sujjada, ya dago, sai zakin ya zo yana ta motsi a gabansa kamar irin yana gaida shi ɗin nan. Sai zakin ya kada kai ya juya ya haura ya tafi. Sarki ya ce a kira shi, ce me yayi? Ya ce me ya faru? Ya ce shi dai kawai ya ga zaki yana zuwa ya ci gaba da sallansa, ya manta ma da zakin na zuwa. Amma shi abu ɗaya kawai ya tuna a zuciyar shi nan ma, kar yawun zaki ya taba shi, bai sani ba, kar ya sama wa alolansa matsala ko tufarsa, sallansa samu matsala, shi ne kawai abin da ya dame shi, amma shi bai san ma da zaki ba. Sarki ya koma tuba, ya ce shi ma ya tuba. To yanzu kuma ni da ido na ga masallacin da jaba ta shigo. Waton na ja ban ga furfura tana daka tsalle ba sai a rana. Wallahi duk wanda ta zo sai cinsa in ya daka tsalle sai ta wuce, ta dinga bin jikin masallaci da ƙarfa, ta watsa fiye da rabi an fita jaba. Kuma wasu watakila anan za sani wani masallaci ana sallah kunama ta shigo ta harbi wani a gwiwa ya daure, ta lallabo wani ya kai sujjada tamar, sai ce wallahi maciji. Da ya ce wallahi maciji, To liman shi yana hauka ne, shi yana ta haka, wanda ma shi ai ya gan shi kenan. To liman shi ya fara tsinkewa a dubu, direba ya fita, ina mota, sai rididdidu aka watse, kuma ba macijin ba ne. Ya gane ko? Yawwa, wasu da aka tara su za ana magana za a yi shari'a a wata jiha. A takshawnahum, ka ce na'am. Kaga daga nan jahilci ya zo ko? Ka dangare da ya biyo wajen. To wasu dai a nan taron su ya kare. Kaga ka dangare, ina shari'a wajen wannan? Babu kenan. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito hadisi na 751, Nasa'i a bolun na uku hadisi na 8, Abu Dawud hadisi na 910, Ibn Khuzaima hadisi na 65 bolun na biyu, Ibn Majah ko kuma Ibn Hibban hadisi na 2284, jami'uhum bi lafzi al-iltifat, watan madadin at-talaffut kenan, watan da lafazin al-iltifat, amma da duk ma'anan guda ne. Watan wannan yana nuna mana jama'a, duk wanda kaga yana waiwaye a sallah ko ya kalli can ya kalli can, babu nutsuwa a ciki kenan. Binda ake so ka sani a gaban Allah kake, kar kana kalle kalle. Da zaran mutum ya kalli wani waje sai Allah ya ce yanzu bawana yana da wani wanda ya fi ni har yana kalle kalle, sai Allah ya rabu da mutum. Idan Allah ya rabu da kai kana sallah, sallan ka ai ta samu matsala. Amma kana ganawa da Ubangiji, kai da kayi ruku'u ka dago, tun daga Fatiha Allah yake cewa muna rabawa ni da kai, qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, amma kuma ka koma kana kallon wani waje, amma ka koma kana tuna wani waje, amma har kana kallon wanda ya wuce, har ka irga mashirin da ya wuce, har kai ne ka je ka ba da shaida a kotu, ai ina ganin ta da ta zo tsallaka kwalta ne, shi kuma ya zo bai birki ba, kuma kai kake sallah. Cap, lalle abu ya girma mutum. Allah ya kiyaye. To don haka sai a kula da wannan. At-tarhibu min mashi al-hasa wa ghairihi fi mawdi'i sujud. An hana in ka zo zaka yi sallah ce goggoge wannan duwatsu, yan yashi, yan tsakuwa da suke abin ɗinsa. Ka san wasu sun abu mai da abin kamar ibada, in mutum zai sallah sai an yi haka haka, a goggoge wajen sallah. To an ce kada a yi haka, sai dai in abun da labudda minhu ne, nan ma dan yi sau ɗaya. Wani in ya zo sallah ma sai ya dan kauce, wani in ba kan sallah ya samu ba, ba zai taɓa yadda ya sa goshi sa ƙasa ba. Yaushe ya riga ka san yanzu maza ma har hoda suke sawa. Ga namiji ya sa hoda, sai ka sa lifaya ai kawai sosai. Wasu har hoda suke sawa. Ka sa lifaya kawai ka huta ya fi maka. To kada a yi wannan. Ba a cika ma so a yi sujjada akan sallaya ba in dai akwai kasa. Ai sujjada akan kasa din shi da abin da yafi. Ba an ce in mutum ya sujjada akan sallaya ba ta yi ba, amma a yi akan kasa ya fi. An Abi Dharr radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم في الصلاة فلا يمسح الحصى فإن الرحمة تواجهه. Idan ɗayanku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zai sallah, fala yamsahi alhasa, kada ya shafe tsakuwa, fa inna rahmata tuwajihuhu, rahamar Allah tana fiskantarsa, to yana shafe rahamar ne, kada ya kuskure haka. Daidai abin da ya ga zai cutar da shi ne ko matsala ko wani abun nan. Domin sahabbai an yi zafin ranan da in sun zo suna sujjada, saboda tsabar zafin rana suka ce sai dai mu sa tafin hannu mu yi sujjada. Kaga wannan kuma tsananin zafin rana kenan. In gani? Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito hadisi na 379, Abu Dawud hadisi na 945, An-Nasa'i a bolun na uku hadisi na 6, Ibn Majah hadisi na 1027, Ibn Khuzaima hadisi na 59 a bolun na biyu, Ibn Hibban hadisi na 2270. Wa lafzu Ibn Khuzaima: idza qama ahadukum fi salati fa inna ar-rahmata tuwajihuhu fala tuharriku al-hasa. Idan mutum ya tayi zai sallah, rahama tana fuskantarsa, kada ya karkade ya kasa. Wasu malamai suka ce har da kasan goshin nasa da ya yi sujjada, kar in ya tashi kuma ya sake kadewa. Kasan wani tashi sai ya sake kadewa kuma, a'a, ko kuma in ya zo sujjada ne ya goggoge ya goggoge sai ya dubi wajen da ya masa, aka ce kar ya haka, sai dai in najasa ne ko wani abun da zai cutar. In ka lura a ƙauyuka ka yanda ake sallah, musamman mata da sauran su kan ma dama wannan astaghfirullah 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 sai a goggoge. To kaga hankali suka yi amfani da shi, amma shari'a ta hana wannan.
Na'am. Wa an Mu'ayqib radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: la tamsahi al-hasa wa anta tusalli, fa in kunta la budda fa'ilan fawahidatan taswiyatul hasa. Mu'ayqib ya ce lalle Annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: la tamsahi al-hasa wa anta tusalli, kada ka goge tsakuwa yashi lokacin kana sallah. Fa in kunta la budda fa'ilan, in dole ta kama sai kayi, fawahidatan, kai ɗaya rak, in kai haka ya ishe ka. Nan ma me yasa? Taswiyatul hasa, dan ka daidaita tsakuwar, dan ka daidaita yashin inda zaka samu daɗin yin sujjada. La'alla ya ɗan yi tudu da gangare, kana tunanin kar ka yi wannan ya ɗan gangaro ya shiga idonka, sai ka yi haka ka gyara, iya haka aka ce. Mun fahimta jama'a? Amma mutum ya tawaye ya tawaye, kar ya yadda. Na'am. Eh, kaga wannan duk gaye ne, kuma ba a son haka. Duk wannan layin ne dukka ya shiga da wanda ya wannan. Gaskiya ƙarin bayani ne, wani fikira ne mai kyau, har wanda za su taso iya sannan ya abin nan, saboda shi ya yi guga. Ka gane ko? A gaban Allah kake fa. Gugar da kake gudun ka kare tan, kuma wajen budurwarka za ka je, ko ba lalle ne ka aure ta ba. Ko ba ka ba jama'a? Ko kana da tabbas sai ka aure ta? To yanzu za ka je wajen nata ka roƙi Allah mana, Allah na ibada, Allah sa an samu karbuwa. To tun daga nan kake nuna Allah bai isa ba, sai ka karkade ka karkade. Tabbas wannan ana haka. Kai, akwai wanda shi kan ma in ya zo wajen ƙasa ne ba zai sa hannu ba, haka suke yi. Sujjadar kawai yake, amma hannayensa suna makalkale a jikin cinyoyin shi. Saboda ni Allah ba kai son sa hannuna ma sujjada a yashi ba, sai dai a kafe. A haka ne manufar, bai fito ya faɗa ba ne kawai. Habba jama'a, jama'a, ba fiska ita muka fi so ba ne? To ita aka ce ka turmuya a kasa, saboda ana so ka nuna wa Allah anta abdun, kai bawa ne. Kuma sujjada ba za ta cika ba in ka sa goshi ba ka sa hanci ba, saboda ƙarshe kenan, dan ana so ka nuna wa Allah kai bawa ne. Shi yasa Allah kuma ya ce ba wajen da kafi kusa da shi fiye da in kana sujjada. Shi yasa shedan aka ce yayi, ya ce ba zai yi ba, aka ce jahannama zaka shiga. Kai kuma aka ce yi, kai zaka samu aljanna. Me laifinka dan kayanka ya ɓaci da yashi? Yashi kan ma bai cika ɓata kaya ba. Amma fa mafi rinjaye wannan gayu ne suka fi wannan. Isa kaga yanzu da yawan mu ma haka muke. In sallah ne, wanda ma irin sallan mangariba waye, amma sallan asubahi fa jallabiya. Ko ba haka ki ba? Ka shigo sallan asubahi kalin kan lissafa jallabiyoyi a masallaci, ba sai ka gaji ba. Wani ma irin mai sikirin ɗin nan, mai gajeren wando, ai mai gajeren hannu, ka san mata sun tsani wannan. Kana neman abin da mata suka tsana, jallabi, amma ba da kai nake ba. Kuma kaga da makabuliya, ka san wani asuba, ka san asuba yawanci da ita ke fita. Ina jin wani fa matarsa tana cewa wallahi in bai goge ta ba, ta ce Allah ta cinna mata ashana. Kuma ni na goyi bayan ta. Ba guga ba abin, kuma kullun da asuba daman ita ne. Fi sabilillah, ba an ce mutum zai je sallah, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ita in za ku je sallah ku caba ado. Imam Malik in zai fito masallaci ya yi shafa turare, ya yi menene, ya sa kaya, ya yi menene dan juma'a. Amma mu kan asuba kam gaskiyar magana sai a hankali. Jallabiyan nan kwalli ɗaya, jallabiyarsa shekaran ta 13 ita ne. Iyaka ya sa omo fiyar fiyar ya shanya ta kafin asubahi ya sake da kota. Yawa kuma ga gajeren wando, mafi rinjaye abin da yake faruwa kenan. Ya ɗauko a taho. To kaga ba zina a nan. Shi yasa yawanci taimako in a sallan asubahi ne, in dai ba daman cewa akai kowa ya fito da shiri ba, in ka nema ma ka san me ka nema. Ba zai sa kuɗi a jallabiya. To jama'a mun ji ko? Ko mun san halin mu ne ko? Ba sai mu gyara ba? Ba wanda bai da jallabiya, kuma duk mun san haka take. Yawa, daga liman din har ladan har mamun har mai karantarwa, duk haka take. Sai a gyara, a ado gaban Allah za a tsaya. Duk wanda aka ce gobe kana da alkawari da gwamna za ka je ofis ɗinsa, Allah in mutum ya duba akwatinsa ya ga takure, zai samu wani abokinsa ya ce ka san yau haɗuwan na musamman ne, ba ni wasu wanda kake gani in je yau kam. Jama'a, za a yi haka ko ba za a yi ba?
To ɗaya mutum zai je gaban Allah kuma akwai inda fi dacewa mutum ya ado sama da nan? Babu. Amma fa gaskiya ba mu iyawa. Yanzu in samari ne, in zai je hira, in yi wata guga kamar za ta yanka rake, sai ya rataye su. Ya zo sallah ya gama abin nan, sannan sai ya ɗauko wa'ancan kuma ya tafi wajen budurwa. Ya tura yaro an yi sallama, ya ji kwas kwas, kwabashu na fitowa, sai ya ciro kwalban turare ya yi wa jikinsa wanka, ya ta atishawa, tana atishawa, rabi atishawa rabi abina, haka suke yi. Eh. Eh. To ka gani ko? Lokacin da aka yi galila ke da ake sama abuna, saboda in yayi ruku'u da abuna kas yi kayayyau, baya sallah magriba sai ya koma gida. La haula wala quwwata illa billah. Wa ya bashi lafiyar sa statin ma? Ka duba hatsari mala dan adam. Mu ɗin nan fa da kake gani, da ba na Allah yana haƙuri da mu fa da mun balo ba. Rikicin ya kai inda ya kai yanzu, har Allah ya baka wani yana nema maki a bashi ya sallan da shi, sai Allah ya baka cewa ina, sai ya cire su. Yasa wayannan kayan wani yake wata shida bai wanke su ba, ya dan yayyafa ruwa sai a bi da guga. In ka ga annakiya kuma wai gaye ne shi, gaye ya zama hauka. Allah kiyaye. Na'am. At-tarhibu ne? At-tarhibu min wad'i al-yadi 'ala al-khasirati fi salah. Akwai tsoritarwa mutum ya sa hannu akan kunkumi yana sallah nan haka jama'a, sai mutum ya kama na gaye kenan ana sallah, sai ya zo ya kama nan kawai tsaya. Shari'a ta ce banda wannan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala nuhiya anil khasri fi salah. An yi hani, ma'ana manzon Allah ya hani akan mutum ya kama kwankwaso in zai khasra, shine kwankwaso a sallah. Wannan Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 1220, Muslim hadisi na 545, at-Tirmidhi hadisi na 383. Wa lafzuhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam naha an yusalli ar-rajulu mukhtasiran. Manzon Allah ya hana mutum yayi sallah ya ɗora hannayensa akan kwankwaso haka yayi. Asa wannan yayi garaje da yawa. Wannan hadisi Nasa'i ya rawaito hadisi na 127, Abu Dawud ma ya rawaito irinsa hadisi na 947 shi. Idan mutum in zai tsaya a gaban Allah ya tsaya tsayuwa, domin me yasa an ce wannan tsayuwa ne ta masu girman kai? Ya kame kunkumi kuma a gaban Allah ya wannan na masu girman kai. Amma ba a hana ka dan hutawar ka kawai ka gaji, musamman kaga manomi ko in yi noma ya noma ya tayi, zaka ga dole su yayi haka. To wannan an sallar lura ne, wanda ya ga baya ne zai kafe ya tashi haka, amma haka kawai to wannan tsayuwa ce irin ta masu girman kai. To banda a gaban Allah, wanda ya je gaban Allah kuma to dole ya zo da tawali'u da nuna shi ba kowa ba. Allah ya gane. At-tarhibu min al-mururi bayna yaday al-musalli. Akwai tsauratarwa wajen mutum ya wuce gaban mai sallah yana sallah. An Abi Juhaymin Abdullah ibn al-Harith bin Sammati al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra bayna yadayhi. Abu Juhaym Abdullah ibn al-Harith bin Sammati al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce law ya'lamul maru baina yaday musalli, da mai wucewa gaban mai sallah ya san zunubin da ke kansa, wata ma za alaihi, abin da ke kansa na zunubi, lakana an yaqifa 40, ya tsaya sau 40, ya tsaya 40, khairun lahu min an yamurra baina yadayhi, ya fi masa alheri akan ya wuce gaban mai sallah. Qala Abu Nadar la adri, ya ce ban sani ba, a qala 40 yauma, shi mai kawo hadisin ya ce manzon Allah ya ce ya tsaya kwana 40, ko da mai sallah nan zai kai kwana 40 yana sallah bai wuce ba, au shaharan, ko kuma ai wata 40 mai sallan nan bai gama ba ya tsaya, au sana, ko kuma ai shekara 40 ce mai sallah ya gama ya wuce, da ya fi masa alheri akan ya wuce a gaban mai sallah. To kaji ko?
Sahu ya halatta. Kada wani ya sake hana mutum ya wuce a gabansa a cikin sahu in ba gaban liman ne ba. Ko wani sahabi ya ce, na zo da raƙumina ko jakina, ya ce kuma ina baligi, na ajiye shi na zo na makara na bi cikin sahu, ba wanda ya hana ni, ko manzon Allah bai hana ba. Ma'ana cikin sahu ba komi, in mutum hanya ta kama an tare can dole sai sahun zai tsaga ya wuce, ba da komi, amma gaban liman fala. Amma mutum shi kaɗai yana sallah fala. Mun gane? Sai kuma a kula, kai kuma kar ka zo kana sallah, inda an yi sallah za ka yi nafila, sai ka koma dunkun can, to zan wuce ta ne, ya kake so ni da kai? Haka kai ne mai laifin, sai ka dawo nan, kar ka bani ma dama ƙofar da zan wuce, yanda ka bani dama in samu me hanyar da zan ratsa in wuce. Mun gane? Na ga masallatai da yawa suna wani abu can, in ka bar Tafa kai wani abu, wani katon masallaci, na ga sutura da suka sa a cikin masallacin ya fiya irga. Masallacin fa girmansa ya kai inda ya kai, girmansa ya kai inda ya kai. Dan da muka zo muka ana ta'alimi, in ka ga mutane saboda girmansa kai ka ce ba kowa a ciki. To sai suka sa sutura da dama, matafiya suna yawan sallah a wurin, ko daga mutane za su yi jami'i sai ga sun sa sutura su, kaga shikenan sun huta. Mun gane ko? Masallatai da yawa suna irin wannan saboda a sawa mutane sauƙi, musamman babban masallaci sosai, ba irin wai kamar irin wannan masallaci. Ina fata mun gane. Akwai laifi, amma babban mai laifin shine yi ko da kaga da shi sai ya zo ta yanda zai baka dama ka wuce ta bayansa. Sai kuma a kula, za mu faɗa hadisi na gaba. Wannan dai hadisin Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 510, Muslim hadisi na 507, Abu Dawud hadisi na 701, Tirmidhi hadisi na 336, Nasa'i hadisi na 66, Ibn Majah hadisi na 945, wal Bazzar kama qala fi Majma'i Zawaid shi kuma hadisi na 61. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفع في نحره، فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. وفي لفظ آخر: إذا كان أحدكم يصلي فلا يدع أحدا يمر بين يديه وليدرأه ما استطاع، فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. Abu Sa'id al-Khudri ya ce lalle na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, idan ɗayan ku ya zo yana sallah amma ya sa sutura da za ta raba shi da tsakaninsa da mutane, fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, sai wani ya zo zai gifta a gabansa, falyadfa fi naharihi, ya tunkuɗe maƙogoronsa ko ya tunkuɗe ƙirjinsa. Kun gane? Duk da cewa a wani waje an ce samar hannu haka, da kaga ya zo wuce sai kamar haka, to shi kuma ya kamata ya je babin maula ne. Kun ji ɗaya? Mai da shi kawai. Fa in aba, in ya ƙi ya koma, falyuqatilhu, ya yaƙe shi. Eh, gaskiya ne. Eh, haka ake so. Kaga ya ce ta yaƙi kuma ana sallah, kuma tunda ba salatul kawai ba ne. Malamai sun ta magana a nan, suka ce ya masa tunkuɗin da ya fi na farko, shi ne ma'anar falyuqatil. Ba yanzu ai kaga kawai bai sani ba, kai kaɗan masa haka sai ga fa ya nuna sai ne. Eh, to kaga sai ka bar shi. Eh, dan ƙarshe za ku rukume da koko, an sha rukume da kokon ai. Wani in ya ji da kashi ba sai ya rama shi, ko ya ga shi ba zai iya daurewa ba. Kaga dai duk abin da ya kawo wannan, kace mun jahilci ya kawo wannan. In duk gaba ɗaya gefen akwai ilimi ba za a yi haka ba. In aka samu ilimi duk ba za a yi wannan ba, domin shi ma ba zai yi ba. Kaga bai yi ba, kai ma baka tunkuɗe ba, shi kenan zauna lafiya ba. Rashin karatu ne ke sawa. Fa inna ma huwa shaytan, ya ce don wannan shaytan ne. To kaji fa. To Akar a wani lafazi, idza kana ahadukum yusalli, in ɗayan ku yana sallah, fala ya da ahadan yamurru bayna yadayhi, kada ya bar kowa ya wuce ta gabansa, ya hana. Wal yadra'ahu mastata'a, ya tunkuɗe gwargwadon inda zai iya. Kun gane jama'a? Ya tunkuɗe gwargwadon inda zai iya. Kaga an ce gwargwado a nan, kenan iya abin da kaga zaka iya sai kai. To malamai suka ce idan yanzu ina sallah kamar dadan wajen wancan malamin, wani yana nan, madadin ya yi haƙuri kawai ya bi bayana, sai ya biyo nan, ai gabana ya bi ko? To ya zan yi da shi? Ai gaban mai sallah ne. Sai aka ce ba ruwanka da wannan, saboda tsakaninku ya nisa, sai ka yi tafiye-tafiye, ka yi wani aiki a sallah kenan. Amma in ya zo dab da kai wajen da kake da iko, wajen da ya kai ka yi sujjada, wato wajen da in kai haka da hannunka kaga shi ne kamar wajen da aka yi sujjada kenan, to iya nan damarka, in ya bi can ya yi laifi, ba ruwanka da shi. Ma'ana kar ka ji an ce wani zai wuce gabanka, kana can kamar sauko da sahun bayan nan, wani zai wuce nan, ka taho a guje, ghairil maghdubi. Habba malam, wa ya saka wannan aikin? Ga zunubi ga ba sallah, haka ba sa mutum wannan ba. Mana ana bin dab da kai ya zo shi zai ratsa, wani ma kan sallah ka zai nemi takawa, kaga ina neman tsokanan ta kai inda ta kai. Ko kuma kana sallah a wannan sahun fa jama'a, duk nan ba mutane ba, sai ya zo ya ce sai ya wuce ta nan, tsakanin sa da Allah shi ya kyauta? To sai ka tare, in ya gagara ya je, Allah ya kiyaye hanya, shikenan. Da ya bata ma sallah ya je shi can, ya je da zunubinsa. Mun gane wannan jama'a? Kenan ya nuna mana akwai ahammiya na sa sutura. Kada mutum za su yi sallah a layi su ce ba mai wucewa ta nan, a'a, ku sa sutura, ta yi wani ya zo wucewa. Kai suturan nan fa, inda jaki ma zai iya tsayawa ba zai tafi ba, za ka iya sutura da shi, amma ba zai tsaya ba ne. Sai ka yi ruku ya yi tafiya, za ka ce jaki dawo ne, kaga ba kai sabai. Duk sosai ya halatta duka, ko drum ko mota ma, ko mota ko samu ku sutura ita, ko mashin ko keke, duk za a yi sutura da su. Ko mutum in dai zai tsaya ba zai tafi ba, ya zama sutura. Isa aka ce banda yara ƙanana, dan shi zai iya ganye ga abin wasa ya ruga ya muku tsirara kenan ya yi tafiya, sababu da ya damu yaro. In fahimta ko? Ko buhun masara ne aka sa shi ya zama sutura mala, lafiya kalau. Allah ya gane da mu. Fa in aba, in yaki, falyuqatilhu, ya angaje shi. Fa inna ma huwa shaytan. Kaga bai ce ma fa inna ma ma'ahu shaytan ma, inna ma huwa shaytan, shi ne ya zama shaytan, saboda an hana wucewa gaban mai sallah. Ma'ana yana nuna maka kaga kamar mutum zai gifta tsakanin bawa ne da ubangijinsa, tunda almusalli yunaji rabbahu. Da aka ce kada ya kuskure bashi, saboda akwai matsaloli a haka ne. Da Imamu Nawawi ya ce al'amru bi daf'i, wannan umarni da aka yi tunkuɗe shi mustahabbi ne mai ƙarfin gaske. Ma'ana ko da mutum ya zo gabanka baka tunkuɗe ba, shi dai ya yi laifi in ya san cewa ba a wucewa gaban mai sallah. Jama'a mun gane ko? Qadi Iyad ya ce wa ajma'u annahu la yalzamu muqatalatuhu bisilah. Yace mutane su gane fa, da aka ci falyuqatilhu nan ba ana nufin ya ɗauko adda ko wuka ko wata sanda ya ranta mamar ba ne. Wala ma yu'addi ila halakihi, kuma kada ya amfani da abin da zai kawo wannan din ya halaka. Amma sai suka ce fa inda fa'ahu bima yajuzu, idan wani ya zo kana sallah ya ka tunkuɗe shi da abin da ya halatta, ka ɗan yi masa da haka da hannu, fa halaka kawai sai ya rasu, min zalika, daga wannan tunkuɗe, fala qawada alaihi bittifaqil ulama, ba biyan diya, wannan ittifaqin malamai. Kun gane ko? Ba sanda karanta bamar ba, ba zarto ba, ba adda ba, a normal ya zo ka masa haka da hannu kawai sai zai sa ya faɗi ya mutu, to ba diya. Ni dai ba diya na ce, ba diya na ce. Amma mun gane?
Kaga ashe sallah akwai muhimmanci kenan. Sai shi ko mutum ya kiyaya, shi ya zo zai wuce gaban mai sallah ne aka taba kirjinsa ya mutu. Kaga aiki ya same shi. Allah Ubangiji ya gane da mu. At-tarhibu min tarki salati ta'ammudan wa ikhrajiha an waqtiha tahawuna. Akwai tsoritarwa wajen mutum da gangar ya bar sallah. Ko lokaci? Eh, babin yana da yawa. To lokaci yayi? Kun tabbatar? To jama'a sun matsa mun cewa lokaci yayi. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Lafiya. Na'am. To na'am. To bismillah, yana ka wannan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sallah ya dace mutum ya ɗinka sutura musamman saboda wannan ya ware na irin sallah ne? Ya dace mutum zai iya yin sutura wannan ba zai ɗinka wani amfani su da iya kaya ɗinka su don yin sallah?
Ya halatta. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu kaya na musamman wanda yake zuwa da su Juma'a da kuma in yayi baki. Ma'ana kenan in mutum yayi baki na musamman, ashe shi ma ana so ya karɓe su da shiga na musamman. Ka gane ko? In kai baki na musamman, ka karɓe su da shiga na musamman, abinci na musamman, hira na musamman, wurin kwana na musamman. Kun gane ko? Yawwa. Na'am.
A dangane da lamarin sallah, idan kamar yanzu ana sallah cikin jami'i sai aka yi da sallah, wanda za su cika sallah masu wucewa ta gaban su.
Eh, hukuncinsu daidai da wanda yake sallah shi kadai. Domin lokacin da kuka rabu da liman, duk abin da ya faru da kai na kabli da ba'adu kai kadai ne. To yanzu kamar mai sallah kai kadai ne, nan ma sai ka hana mutum wucewa, shi kuma sai ya bi ya zaga ya bi kare bi gaban mai sallah.
Wannan daman ba wai ya bar wurin ne ba, ya koma gefe.
Yawa yawa, shi da mai ana sallarsa aka same shi. Yawa narki. To ku bari mu karanta wanda ya rubuta na tukunna.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai iko da kuma gwamnati da ya ba mu damar sauraron wannan karatu. Muna fata Allah kuma ya albarka.
Amin amin.
Malam kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin amin wala.
Ba haka ko da ya turo tambayoyi guda uku. Na farko dai ya ce na son malam ya masa bayani yadda ake alwala. Sannan na biyu kuma yana roƙon malam da ya ƙara masa bayani da ke karanta raka'atul fajr. Sai na uku muna roƙon ka sanya shi cikin addu'o'i da yana cikin wani yanayi, a taya shi da addu'a. Wannan shi ne tambayar.
To batun alwala, ya zo ya samu Malam Haruna ga shugaban malamai, Allah da zai nuna masa, daga shi sai shi ya je har gida ya same shi, zai ɗauko buta ma, shi ya ɗauko buta, shi ma ya ɗauko buta, ya ce kaza yi kaza yi kaza, in Allah ya yarda. Malam ya zo kuma a ce maka a masa don Allah. Raka'atanul fajiri kuma, to duk da cewa wanda yake magana alwala yanzu ba raka'atanul fajiri ake ba, amma dai ba zai hana kuma a gaya masa ba, tunda ita za a iya faɗa. Ita raka'atanul fajiri ana yin ta ne lokacin da alfijir ya keto, kuma ana yin raka'a biyu ne rak, kuma a sirrance, kuma ra'ayin jumhurin malamai Fatiha kawai ake karantawa, kuma Fatihar ma ma'ana watan kaman da ɗan hanzari hanzari haka ake. Abin da yake tabbatar da wannan, saboda Aisha tana cewa manzon Allah, anya kana yin Fatihar ma kuwa? Saboda yana nuna kaman da ɗan sauri sauri yake kenan. Kuma su ɗin sun fi duniya da abin da ke cikin ta kaf. Allah ya ganar da mu. To bari in ɗan yi haka ko? Na'am, bismillah. Na'am. To za mu zo Allah da amma da ma da Allah a takaita. Na'am. Wa alaikum salam. Allah ya saka da alheri. Amin amin. Allah ya saka da alheri. Allah ya ci kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa su huta. Haka ne. Eh. Eh.
To ai shi kan wannan lalura ne ai. Ita shari'a daga ta zo babin larura cancel din wajen take. Wannan muna fatan Allah ya bashi lafiya. Ƙwarai da gaske, wannan ba wani iskali a cikin wannan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismudi, ismudi, eh, ismudi. Za ga da tambarin hada, za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ismudi, za ga hadda hadisin ake rubuta a bayan shi. Kwarai da gaske. Lalle, lalle. Eh, da daddare manzon Allah in ya zo zai kwanta yake sawa sosai mako, lalle. Lalle, masha Allah, wala. Wa alaikum assalam. Ikon Allah, kuma ka ga ɗazu fa da kai nake ta buga misali kuma. Amma da ke koyar yau kana zuwa hira ne? Ah, akwai alama haka mana. Da shi ba nake ce misali tun ɗazu. Na ce misali kamar ina wajen malamin can ina sallah sai wani zai wuce ta nan. Kaga na ce interval ɗin yayi yawa. Ba ruwanka da shi ba, har na ce ba sai ka taho a guje kayan yin ka koma ba. Sai na ce amma misali iya adadin wanda zai ishe ka sujjada, har na ba da misali na ce wani sai ya bi kan sallayan kama. Yawa, ma'ana in dai mutum iya wajen yadda za ka yi sujjada ya zo, to sai ka abuna, amma in ya wuce nan shi ya je can ya karita. Eh, ni din ma shi nake magana. Okay, ma'ana shi a in dai mai sallah kawai ya hangi wani yana abu nan, to kada ya bi gabansa kawai. Shi ba yi da wani iyaka. Yau kada ya bi gabansa kawai, zaga bi bayansa. Ba yi da wani iyakan da aka bashi. Duk wannan wajen in dai ba sutura aka samu ba, to yana gaban mai sallah ne. Wa alaikum, haka nake yi. Na an gama, na'am, to bismillah. Na'am. Na'am. Eh, ruku'un ya raƙumi. Allah sarki. Ba ka jira ku sai. Gaskiya. Gaskiya a sake masa nasiha. In dai a wajen buga bulok kan bayan sana miƙiya kuma an ne ba miƙiya, ya kamata a masa nasiha. Gaskiya, dan wanda baya cika ruku'u da sujjada bai da sallah. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sauwaƙe. To, na yi tsallake kenan? To, bismillah. Ya haƙuri da za mu zo insha Allah. Wa alaikum assalam. Amin, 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 amin. Ya saka da alkhairi. Amin, amin. Amin, amin. Wane shi? Allahu akbar. O ban da shi. Maganan bawan Allah na fa gaskiya ne jama'a. Kun gane ko? Duk wanda ka je yana ce maka wai hula ka masa hadisi, to in kana neman limamin jahilai, to da ka zo kansa ka samu, sai dai a nemo ladan kawai. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba a taba ganin sa ba hula ba sai sau ɗaya. Ko rawani ko hula ba ta ganin manzon Allah ba sai sau guda. To kai manzon Allah ne sanin ba hula kenan? Imamu Malik in yana yaro, babansa ya ce kasuwa zai je, mamarsa ta ce ba zai je kasuwa ba. Aka ta tirka tirka. Har Har ta rinjaye baban, sai ta yi wa yaron wanka, ta sa masa dogon riga, har da rawani take masa. Sai ta ce: "Idhab ila Rabi'a fa ta'allam min adabihi qabla ilmihi." Ka je wajen Sheikh Rabi'a, kai kan baka kai ɗaukan karatu ba, ka je ka zauna ka koyi ladabi kafin ka kai ɗaukan karatu. Da babun mamaki, in ya je ya zauna, in Imam Malik ya karanta hadisai 10, washe gari ya zo yana tambaya dattawa a takokuwa, hadisi ɗaya biyu Imam Malik sai ya kawo su duka. Da kansa baban ya ga ashe gwanda da ban tafi da shi kasuwa ba. Yanzu ya shi ya zama babba a duniya, kuma a 'yan kasuwan ma sai da ya fice, dan an yi lokacin da duk Madina ba wanda ya kai Imam Malik kuɗi. Kuma da kansa ɗalibansa ne daga Kurasana suka tara masa kuɗi, ya kuɗi ya samu jari. Dan ya ce: "Ana bil Madina wa mali min Kurasana." Ya ce: "Ni ɗan garin Madina, da talauci ya fiye da kima ba." Ya ce: "Gani ina garin Madina, amma duk ɗalibai daga Kurasana sun tara min kuɗi, yanzu kuma ni ne ba wanda ya kai ni kuɗi." A gane ko? Amma abin da nake so nuna mana shine, har a lokacin sai ta masa abin nan. Mala'iku da suka sauko a Badar za su taya sahabbai yaƙi ma, sai da Allah ya ce da rauna suka sauko. A gane ko? Du kaga tufa da kake ganin ta, akwai na musulmi, akwai wanda ba na musulmi ba. Kawai wannan shine gaskiyar magana. Mutum ya ce maka wani al'ada wani ma'a, akwai tufan musulmi, akwai wanda ba na musulmi ba. Wani littafi ku neme shi, ɗan ƙaramin littafi, sunan littafin Man Tashabbaha bi Qaumin. Sunan littafin kenan kawai, wanda yayi kama da wasu mutane. Wai wata magana ban da ingancinta, wai manya-manyan kafiran duniya suna cewa Kiristocin Najeriya, muna ta ba ku kuɗi, ba ma ganin ana komawa abin nan. Suka ce: "Kwantar da hankalin ku, duk wanda ko shigo ko gan shi ba hula namu ne." Ah, good good. Eh, kaga ya farfaganda ne, ƙarya ne, amma kuma sai abin ta yi kama da kama, wai duk wanda aka shi ba hula wai nasu ne. Wai ka ji ƙarya. Jama'a, sa hula abu ne da yake da asali, kuma abu ne mai kyan gaske. Abu ne da yake da asali, kuma abu ne da yake kyan gaske. Umar ɗan Khattabi ya sa wani gwamna da ya je ya gan shi ya yi wata irin shiga. Umar kuma ya ga shiga yayin da yake, ransa ya ɓaci, ya ce: "Kai za ka irin wannan shiga?" Da kamar zai dake shi, ya ce: "A ranka ya daɗe, ka fahimce ni, kai kana cikin mutanen sahabban manzon Allah ne da suke girmama imani, ni kuma ina cikin mutanen da suke girmama riga. In ba rigar yanzu ni banza ne a wajen waɗannan mutanen da kake gani." Sai ya ce: "To, in akwai sama da haka ma ka yi." Shi Umar yana cikin mutanen da suke girmama imani ne, shi kuma wannan yana cikin mutanen da suke girmama riga. Yanzu akwai wanda in yayi shiga, komin karatun san an ce bismillah ai limanci, Allah ba zai shiga ba. Me yasa bai shiga ba? Ai shi din shi ne, amma da yayi wani shiga zai shiga. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ma'ana, kar mu yadda mu saki abunmu na addinin Musulunci. Yanzu abun da zai baka takaici da bala'i da tashin hankali, in kai wasa kana sauka a airport din Jidda, kaf wa'annan matasan da suke hidima, kaf kowa sai ya gan shi a zanzare da bosu kaf. A nan ya samo ta? A'a, sigari kuma ko masu cin goro ba su kai su ba. A ina suka samu? Ba musul, wallahi ba musulunci suka samu wannan ba. Turawa sun yi nasara a kansu ana. Don haka Allah ya sauwake. Wannan nasiha da ya mana gaskiya ce, da cewa da yawa ba za a ji daɗin ta ba, amma ita nasiha daman da daɗi da ba daɗi haka ake ɗauka a gyara. Allah ba mu ikon mu gyara. Ni da gani nan tun ina matashi ma, da wuya kaga wanda ya ce ya taɓa gani da, yanzu ma matashi ne, amma da wuya kaga wanda ya taɓa gani da ƙananan kaya. Wallahi ko lokacin da nake attachment a kotu, in na sa suit, na sha haɗuwa da mutum, wallahi sai in ki masa magana, yin ce na haɗu da kai, ni ban haɗu da kai ba, ba zai gane ni ba. Wannan shigan wannan masu ɗamammen abin ɗin, masu rigar musu, ba ka iya ganewa. Ka gane ko? Amma wurin aikinka ne menene za ka sa, amma dai gaskiya ya zama akwai tufanka na addini. Yanzu akwai tufan da za ka sa ran da tsarki ya kama ka, kasan wurarenmu na baban ɗakai ne ko ina ba, to aiki ya zama maka ja. Daga mutum ya shiga wani lungu, ya wani haka, ya yi cikin kwalbati, kana da jallabiyar kai na kake da matsala. Allah ya kiyaye. Wai haƙuri masu ƙananan kaya na insha Allah. Ai idan da jamfa ma an ka je sai ka zo tsirara. Ya ce tsirara ka zo. To ka gani fa. To fadar duniya jama'a. Jama'a, wannan akwai aya a cikin fadan duniya. Fita. Kai to ga wani ya je Jigawa zai karɓi indijin, aka rara kohi da bulala wai da hula. Yi amma ga Allah ne mutum zai zama hula ko? To.
Allah ya kyauta. An gama ko? To, daga kanka za mu yi addu'a insha Allah. Ah, sai kenan. Amin, amin. Ta. Memar, eh, kuma memar. La haula wala quwwata. Eh, yayi gaba bunsa. To ka gani? Kaga damar Laraba baka ta asuba ya ka gani? Allah ya kyauta. To kaga wannan damuwa ce. Allah ya kiyaye. Malam, daga kai za mu yi addu'a insha Allah, lokaci ya ta. Wa alaikum salam.
Ana kamar da kai bayanin sujada akan ƙasa ɗin nan. Akwai wanda na ga sukan yi amfani da dutse wajen sujada. To su kuma ban san me madafarsu ba.
To mafi rinjayen su 'yan Shi'a ne wa'annan. Wani dutse ne daga Karbala hada rubutu a jikinsa. Saboda su duk ƙasar da take Najeriya ba ta da tsarki. Shi yasa suna yawo da shi a makaranti, a jami'o'i da kwalejoji, zaka na ganin su da wasu wurare. In zo sujjada sai su fito, ita wannan ƙasar ita ce kaɗai mai tsarki, sai suna sujjada a kanta. In ka rasa ta ne zaka samu ta can cikin ƙarƙashin rijiya, ita tana da ɗan tsarki. Wannan kaga wa'annan suna wa'annan Shi'a ne. Amma mu manzon Allah ya gaya mana an sanya mana al-ardu masjidan wa tahura. Kaga mu mun gama ba mu da haufi. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Ya Allah muna roƙonka akwai waɗanda suke da bukatan addu'o'i na alheri daban-daban, Allah ka ba su. Akwai wanda suke neman Allah ya tsare su daga wasu damuwoyi da suke fuskanta, Allah ya tsare. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka iyayenmu da suka gabata, Allah muna roƙonka ka musu rahama, Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomarsu. Mu kuma Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Malamai mu Allah ya saka musu da alkhairi, shugabanninmu Allah ya saka musu da alkhairi, magabata a cikin su Allah ka yafe musu. Ubangiji ta'ala ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.